الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Wato yau 24 ga watan 7, yasa nake so ka zauna a nan ne wannan 24 ga watan 7 2009, wato shekarun bature kenan, wanda kuma ya yi daidai da 2 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wato koransa daga Makka akan za a kashe shi akan Alƙur'ani, aka kore shi, suka yi hijira, suka bar garin Makka, suka koma birnin Madina, kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari, yau shekara 1430, wato da ɗan watanni kamar wata kuma
Hijira ta 1430.
Daidai kenan a yanzu. Don haka da wasu watanni a kai, wato in an je Sha'ban, wato wannan watanni aka ne Ramadana, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, kaga watannin sun ƙare sake. Don haka mun yi wasu baƙi daga Jigawa State, a cikin wani gari? Cikin garin Dutse ga Dawur, to headquarter na Jigawa State. Ɗaya daga cikin wayannan baƙi da muka yi wanda za su yi tambayoyi na addinin Musulunci akwai Jibrin Muhammad, Malam Jibrin Muhammad. Sannan kuma akwai Ashek Shaibu Sali daga Katsina. Shi yake ko shi ba zuwa yake zaune ba a cikin Katsina, ya san mu san shi, wato a cikin Katsina shine kuma malamin ko shi ne kuma malamin su da suka zo da shi. Na uku kuma akwai Ashek Baffa Muhammad, shi kuma mazaunin gida ne, shi kuma daga Zamfara suke. Abun na zama taron dangi ke, an ɗebo a nan, an ɗebo a nan da ya duk gaba ɗaya. To Allah ne shi mana jagora. Muna muku maraba da zuwa, kuma muna fata Allah ya samu kammala wannan tambayoyi ko muƙabala lafiya, mu tashi lafiya. Allah kuma ya ba mu dacewa, albarkar Alƙur'ani. To malam wane ne? Jibrin Muhammad shine zai fara nasa tambayoyi ko kuma muƙabala ko munakasha akan menene? Akan maganan ceto ki ranar alkiyama. Kila ya taɓa jin ko ya yi karo da wani ƙasar, kila mun ce babu ceto ranar kiyama. To ya zo akan muƙabala da wannan abin wanda yake so ya kare wannan al'amari. Yau gashi Allah kuma ya haɗa mu da su, don haka mun yi murna, mun yi farin ciki. Haka kuma ake so malamai na addinin Musulunci, in sun ji abu wanda yake bai gamsar da su ba, kar su zagi mai faɗa, kar su kushe shi, su yi takakka. In Allah ya ba su iko, su zo gaba da gaba su tambayi wannan malamin, su ji dalilan. Wannan shine Musulunci. A bisa ga wannan muna godiya da irin wannan karamci da kuka yi. To Allah gafarta malam Jibrin Muhammad, bismillah, menene tambayoyinka? Na.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونتوب إليه جميعا. ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وخير الحديث القرآن، وشر الحديث محدثاتها، وكل محدثات بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار، ونعوذ بالله من ذلك. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan miƙa gaisuwa ta addinin Musulunci da yabo ga da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, da yabo ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode ma Allah ya yarda da iko da ya kaddara saduwar mu cikin wannan babban masallaci na Angon Sunusi, wato masallacin da ake mata inkiya masallacin a Sheikh Usman Dangungu.
Haka ne? Wanda
Inkiya ta biyu, masallacin Alƙur'ani zalla.
Wato inkiya ta biyu, masallacin Alƙur'ani zalla. Mun taru domin waɗansu matsalolin abin da suka shafi addinin Musulunci. Allah ya nuna mana rana kamar ta yau, hijiriyar manzo sallallahu alaihi wasallam yana muna 2 ga watan Sha'ban, wato hijiriya tana 1430, wanda ya daidai da miladiyar Isa ɗan Maryama. A yau muna 24 ga watan 7, 2009. A cikin wannan abubuwan za mu tattauna, muna roƙon Allah, Allah ya sa albarka cikin ta. Abinda mu ba mu gane ba ta kawo mu wurin nan, idan mu ne muke kan hujja, to Allah ka tabbatar da mu mabiya wanda za su saurari wannan karatun su koma zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan su ne suke kan hujja, to Allah ka sa mu koyi da abin da suke faɗi mana. Saboda shi Musulunci abu ne wanda take buƙatar tambaya, kuma tana buƙatar bincike, tana kuma buƙatar karantarwa. Alal hakika na sha sauraron karatun shi Malam Usman Dan Daga cikin karatukansa akwai waɗansu maganganun da na ji ya kore akan cewa babu ceto ranar alkiyama. Ya ce babu tashi wannan azaban kabari. Sannan ya ce mace za ta iya sallah da jinin haila. Sannan a cikin karatukansa ya ce Annabi Isa alaihi salam ba zai dawo ba. To daga cikin waɗannan shi ne tarkisin waɗansu abubuwa kaɗan na rikon guzuri na tako na ce bari na zo na yi tambaya. Ko da shike wancan sati mun haɗu da shi malam har aka yi muƙabala kamar haka. A cikin abin da muka tattauna mun yi magana akan hukuncin abin da dawa Annabi Isa alaihi salam. Muka fara magana akan ceto, lokaci ya kure. To shi yasa na ce to yau zan gayyace malamai na saboda mu zo tare akan irin waɗannan matsaloli wanda suke aukuwa a addinin Islam. Domin Musulunci tana buƙatar abin da bincike. Tambaya na farko da nake so na yi wa malam akan maganar ceto. Shin malam kun yarda ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto, mala'ikun Allah za su ceto, salihan mutane daga cikin bayin Allah za su ceto, ko malam ba da wannan ba?
To, kun ji tambayan da ya yi. Ranar kiyama, in an tara taro na tashin kiyama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba zai ceto ba a wannan rana. Salihan ƙwarai ba za su ceto ba a wannan rana. Mala'iku ba za su ceto ba a wannan rana. Sai ka tambayi dalili a baka.
To, malam ina neman hujja da dalilin abin da ya sa ka faɗa cewa mala'iku ba za su ceto ba, annabawan Allah ba su ceto ba, kuma salihan mutane ba su ceto ba. To, a wannan ba hujja a kai.
Hujjar da nake so in bayar a cikin Qur'ani mai girma. Saboda in mun bayar a cikin hadisi, dama ba mu yarda da shi ba. Don haka ya zama hujjar a cikin Alƙur'ani. Duk da hadisi ya tabbatar annabawan nan kaf ba annabin da zai yi ceto gaba ɗaya a cikin hadisi. In dai hadisi ne.
Idan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi
A cikin hadisi ya tabbatar annabawan nan kaf ba za su yi ceto.
A hadisin manzo Allah.
A'a, ya sai ai ne ba kan aka kawo shi.
Na'am, na'am.
Ai yanzu sai ka nemi wani hadisi ne ya tabbatar.
Wani hadisi ne ya tabbatar da cewa annabawan Allah da mala'iku da salihai.
Masha Allah.
Sai mu ji wannan hadisi.
Sai ka duba a cikin Sahihul Bukhari, ina tsammanin in ban manta ba a juz'i na 8, a cikin babu shafa'at. Ka je ka samu wannan hadisi wanda in an tara mutane ranar tashin kiyama za su ce, "Wayyo Allah, rana ta yi zafi, yaya za mu? Rana ta yi zafi, rana ta ɓaci, yaya za mu yi?"
Sai shawara ta haɗu akan aje wajen Annabi Nuhu alaihi salam. Ka taɓa jin haka?
Na san da hadisin nan, na san da nan ba hadisi.
To sai a je a samu Annabi Nuhu alaihi salam, alaihi salam. Annabi Nuhu, kai ne farkon manzo da Allah ya aiko. Wato suna ba da dalilan da hadisi ya tabbatar annabawa za su ceto ba ne.
Na.
Annabi Nuhu, kai ne annabin farko. Suka ce Annabi Nuhu, kai ne manzon farko wanda Allah ya fara aikowa a cikin manzo. Rana ta ɓaci, ceto muke so, ceto muke so. Annabi Nuhu ya ce ni kun manta na yi addu'a an hallaka kafirai na? Ni ma wannan rana yau ban san yadda Allah zai yi da ni ba. Shi ne ya kafa ceto, in ji hadisi. Daga nan abun bai yiwu ba, sai a tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salamu. A cikin hadisi cikin Sahihul Bukhari, sai a je a samu Annabi Ibrahim. Ya Annabi Ibrahim, kai ne Khalilullah, kai ne wanda Allah ya ɗauke ka badaɗe a cikin annabawa kaf gaba ɗaya. To yau rana ta ɓaci mana Ibrahim, muna so ka cece mu. Annabi Ibrahim ya ce ni kun manta na yi ƙarya uku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kuna cewa Ibrahim wa zkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Kajin Allah ya wasa Annabi Ibrahim. Amma hadisin nan ya suka ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku, shi ma bai san yadda za a yi da shi ba. Shi ma ceto ta gagara a gare shi. Taron kiyama aka ce to yanzu wajen wa za a tafi? Aka ce to a tafi wajen Annabi Musa. Sai aka ɗunguma aka tafi wajen Annabi Musa alaihi salam. Ya Annabi Musa, Allah ya aiko annabawa da yawa, amma daga cikin annabawa babu wanda Allah ya yi magana da shi wato baki da baki. Wa kallama Allah Musa taklima. A ce an yi magana da Allah babu tafinta gaba da gaba, to a cikin annabawa kai ne Allah ya zaɓa da wannan. Don da haka Allah ya zaɓe shi, ya ce ya Musa, inni istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami. Na zaɓe ka da saƙona da kuma mu yi zance baka da baka. Na zaɓe ka akan wannan abu. To suka zo suka ce kai kaɗai ne Allah ya yi wa haka. Musa, muna so ka cece mu, rana ta ɓaci ba. Musa ya ce ni kun manta na yi kisan kai, na mari wani baki ɗaya na faɗa da ƙabila ta na kashe shi, ni ma ban san yadda Allah zai yi da ni ba a yau. Ceto bai yi wajen Musa ba. Sai aka ce a tafi wajen Annabi Isa, aka yi ɗunguma yiwu aka tafi wajen Annabi Isa alaihi salam. Da aka je wajen Annabi Isa alaihi salam, sai aka ce ya kai Isa, ya Ibnu Maryam, kai ne Allah ya maka baiwa. An haifi dukkan annabawa kowa yana da uwa da uba. Allah ya maka baiwa, kai kaɗai ne aka haife ka babu uba sai uwa. Wannan baiwa ce daga Allah. To yau muna tabbatar maka Annabi Isa, yau rana ta ɓaci ba. Rana ta ɓaci bana, ceto kawai muke so. Annabi Isa ya ce ni kun manta an riƙe ni Allah, an riƙe ni ɗan Allah, an riƙe mahaifiyata Allah. Ni ma yau ban san yadda za a yi da ni ba. Shi ma dai ceto bai yiwu a wurinsa ba a cikin hadisi.
Ya wuce ai akan
A ina zuwa ne. An ga mata malam, annabawa na sun yi ceto ko sun ce su ma ba za su iya ba?
A hadisi ya tabbatar da haka, amma abin da ake
In idan ina zuwa zan baka fili, wancan da filin ka ne. Yanzu muna kan doron wannan hadisi. Hadisin ya nuna annabawan ko sun kasa a wannan doron hadisi.
Ba wai ana nufin sun kasa ba.
To, shi
ana nufin makaman mahamuda na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na gane, amma an a'a tambayar da kai salihan ƙwarai, Mala'iku, annabawa, nace annabawa an kore su a hadisi.
Salihan ƙwarai. A wannan kai
A wannan hadisi an kore su ko ba kore ba?
An kore su.
To tsaya nan.
Za su yi.
Na za a samu baki biyu kenan. Annabi ya bakin sa ɗaya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ɗaya.
Yau masha Allah. To tsaya a nan. Annabi baya magana biyu. In dai kaga magana ta yi biyu, wannan ta yi kudu, wannan ta yi arewa, ba ta annabi ba ce.
Ko dattijon kirki baya irin wannan magana, balle manzon Allah. Yanzu dai muna doron, za mu je wasu hadisi da kake tsammani. Wannan doron hadisi dai annabawa ba su yi ceto ba.
Ba su yi ceto ba.
In ji wannan hadisi.
In ji wannan hadisi.
Masha Allah.
Amma akwai aya.
Za ka ta dai ma. To daga nan sai aka ɗunguma aka ce to yanzu tunda annabawa ba su yi ceto ba, yaya za a yi? Aka ce a to a tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To daga nan a cikin Sahihul Bukhari sai aka ɗunguma, sai aka tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, yau rana ta ɓaci mana, yau rana ta ɓaci, maganan ceto ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce ku tsaya ina zuwa. Annabi sai ya taka ya tafi wajen Allah. Ya tafi wajen Allah, ya je ya kwanta gaban Allah, ya sunkuyar da kansa. Allah ya ce masa ɗaga kanka, sal tu'ta, na san abin da ya kawo ka, in ji Allah ke faɗa masa, tambayi za a baka. Ya ce ceto, ceto. Allah ya ce masa je ka ka ɗiba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tafi cikin wutan jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya je jahannama ya leƙa, ya leƙa, in ya ganka da ɗan ƙwayan zarra na imani a cikin wutan jahannama, sallallahu alaihi wasallama, sai ya tsamo ka, sai ya fito da kai. Ire-iren waɗannan annabi ya tsamo su. Wayannan a hadisin ana kiransu jahannamiyuna. In an kai su ɗan aljanna, ɗan aljanna sai su musu tawaye, su yi zanga-zanga, su ce an kawo musu masu warin wutar jahannama. Akwai wani ruwa da ake kiransa ruwan ma'ul hayati ne ko menene? Ma'ul hayati. To sai an je an musu wanka a can, warin ya fita, sannan a dawo musu da shi a hadisi. Annabi Muhammadu ya je ya kwasa ya kai, ya sake dawowa, Allah ya ce je ɗiba ya kai. A ƙarshe a cikin Buhari sai aka ce annabi ya samu Allah wa fi darihi, a cikin gidansa, gidan Allah. A nan annabi ya je riske Allah a na ƙarshe. Don haka ka ji inda wannan hadisi ya ƙarshe. Wa'yancan annabawa nake so nuna maka a wannan hadisi ba su ce suna. Hadisi ya kore, sun ce ba za su iya ba. Su ma ba san yadda za a yi da su. To annabi ne aka ce ya je ya ɗiba ya kai, ya je ya ɗiba ya kai, ya je ya ɗiba ya kai. To da muka ga wannan hadisi sai muka ce a'a, yaya wannan abin yake? Da muka leƙa ayoyin Alƙur'ani muka gwada da wannan hadisi, sai muka gane ba annabi ne ya faɗi wannan hadisi sallallahu alaihi wa sallam. Dan in ka je ka duba wa anzir ashiratakal aqrabina, kowane tafsiri da na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, da kowane tafsiri ban toge maka ba a duniya, ayan ƙarƙashin wa anzir ashiratakal aqrabina, me suka faɗa? Sun kore ceto a wannan aya. Ba mu muka kore ba. Suka ce da wannan aya ta sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya hau wani dutse da ake kiransa dutsen Abi Qubais. Da ya hau ya yekuwa, ya ce ya ma'ashara Quraysh, ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Ya ku Qurayshawa ɗan uwana, kowa ya zo ya yi aiki ya fanshi kansa a wajen Allah. In an je wajen Allah ban iya maganta masa komai. Kowane tafsiri a duniya ban toge masa ba. Da ya gama da Qurayshawa ya ce ya bani Abdu Manaf, ya ku ƴaƴan Abdu Manaf, ya ce ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Kowa ya zo ya fanshi kansa, ya yi aiki ya fanshi kansa wajen Allah, ni ban iya kare muku komai. Da ya gama da wayannan ƙabilu manya nasa danginsa guda biyu, sai ya juyo kan tsako, ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, babbansa kenan, ya ce ya babbana Abbas, ya babbana Abbas, ya ce la ughni anka min Allahi shay'a. In an je kiyama ban iya kare maka komai a wajen Allah. Sai sake cewa ya Safiyata ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ke goggona Safiya, ya ce ki fanshi kanki a wajen Allah, la ughni anki min Allahi shay'a.
Ba zai iya kare ki daga Allah ba in Allah ya kama ki. Sai ya dawo kan ƴarsa Fatima, wanda malaman suka ce ita ya fi so, ya ce ya Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce salini ma shi'ti min mali la ughni anki min Allah shay'a. Duk abin da kike so a nan duniya na kuɗi da na mallaka, ki tambaye ni in baki, amma a wajen Allah ban iya kare miki komai. Wannan ko malamai tafsirin suka kore wannan ce. Duk dai muka ɗauka muka zo muka haɗa, muka gwada wancan hadisi da wannan tafsiri, sai muka ce to wai wannan abun shi kuma Allah ba abin da ya ce a kai ne. Sai muka samu ashe a cikin Alƙur'ani ba mai shiga aljanna sai an yi hisabi, babu mai shiga wuta sai an yi hisabi, babu mai shiga aljanna sai an rubuta masa certificate ɗinsa, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, sai an ba shi takarda ta hannun dama. Mana yana jina? Sannan an ba da certificate ɗin nan ta hannun dama na yan aljanna. Sannan wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, sai an ba ɗan wuta takardarsu ta hannun hagu. Sannan sai Allah ya ce wa mala'iku wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumar. Ni na gama hukunci. Idan mala'iku su ce ga su, ku kore ɗan wuta cikin wuta jama'a jama'a. Bayan nan sai ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumara. Ku zo ku raka ɗan aljanna ma ni na gama hukunci, ku kora su zuwa cikin aljanna su ma jama'a jama'a. Hukunci ya ƙare. To sai ya ce kuma wallahu ya hukumu la mu'aqiba li hukmi. Idan Allah ya riga ya yi hukunci sama da ƙasa, babu mahaluki da zai warware hukuncin Allah. Hukunci ya tabbata kenan. Hukuncin ko ya yi daɗi ko bai daɗi ba, magana ta ƙare, sai dai haƙuri. Muka sake leƙawa sai muka samu ashe annabin ma kansa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da wannan hadisai suka dangana masa zai yi ceto, ashe akwai inda Allah ya tambaye shi, shine sai ya hukunci. Sai ya ce ma ya Rasulullahi, kai ne ake ce za ka yi ceto in na yi hukunci. Ya ce yanzu kai Annabi Muhammadu, afaman haqqa alaihi kalimatul azabi, wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa, ni Allah na rubuta dan wuta ne. Afa anta tunqizu man fil nar? Kai ne zaka samu da ɗan wuta? Kai zaka samar da su wanda na sa su wuta Annabi Muhammadu? Wannan tambaya Allah yau Annabi Muhammadu ko ba tambaya ba ne?
Wannan tambaya ne a nan.
To wata ansa Annabi Muhammadu ya ba Allah a cikin Qur'ani in ka
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul inni akhafu in asaitu
azaba yawmin azab. Me kenan ya ce? An san kenan.
Wannan shi ne an faɗa ya.
Kun ji abin da mala ya ce, an san annabi da Allah ya ce a ba maganar in tsamo su ba ne. Ni kaina in na saba maka ina jin tsoron azaban wannan yau. Ga manzon Allah da shi da Allah sun ga. Wannan shine abin da muka duba a Alqur'ani. Kafin mu shiga maganar ceto, wannan shimfiɗa ce muka yi na hadisai da tafsirai da suka kore tashin kiyama dan ba wani ceto da za a yi in dai a karɓi mutum a hannun Allah, domin tashi mai ceto shine ma'anar beli. An kama ɗan uwanka ko babanka ko uwarka ko wani abu, ka ce baka ga ta zama ba, to a lahira in Allah ya kama su dole ka zauna billahi lillahi, ba abin da za ka yi, zama za in mata maka kyau kai zaman kaɗai in ba haɗa ku ba. To in Allah ya kamu zama ake yi, ba abin da za ka iya yi in Allah ya kama. Don haka da muka duba wayannan abubuwa muka har haɗa, to sai muka ce to ceton nan gaba ɗaya mu ɗauko shi mana. Aiki ya fara daga cikin Suratul Baqara kafin a shiga hadisai, kafin a yi menene, a je a duba me Allah ya ce. Aya farko ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atu wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Ku ji tsoron wani yini wanda wannan yini wata rai nafsun, mala'ika na da rai, Annabawa na da rai, salihan ƙwarai da aka ce za su ceto suna da rai. To sai Allah ya kawo shi kira yake nafsun, in dai rai ce, la tajzi an nafsin shay'an, ba ta kare wa wata rai komi a wannan rana. Ceto da kuka shirya a duniya ba a hana ku shirya ba. Sai Allah ce in an je can wala yuqbalu minha shafa'atu. An ji kun je da kayan ceto, Allah ce ba za a karɓa ba. Ina za ku aje? Don filin kiyama na Allah ne. An yi taɓa shirya shi a nan duniya, kowa ma ne, amma kuna zuwa sai Allah ya ce to wala yuqbalu minha shafa'atu, ba za a karɓi ceto daga rai ba, domin mujrimi wanda ya yi laifi aka kama shi, shine ake ceton sa.
Hadisi ya tabbatar.
Hadisi ya tabbatar da wannan. To sai Allah ya ce to kun zo da ceto, eh, ya ce to wala tuqbalu minha, rai dai ba za a karɓi ceto daga wajen ta ba, ba ma ceto ba, wala yuqadu minha adal. Da za ku zo da duniya cike da dukiya ku saki wannan mutumin a matsayin fansa, ya ce wala yuqadu, ba za a karɓa ba. Dole ku koma ku zauna, in ji Allah. Aya ta biyu ta ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yu'khadhu minha 'adalun wa la tanfa'uha shafa'atun. Wato wannan an yi taqdimi da ta'khir, nan kuma sai aka zo kai tabdili ake kiran wannan. Wannan ta gabatar da ceto, wannan da ta zo sai dai tabdili, sai ta gabatar da adalu. Ya fara cewa la yu'khadhu minha adalu, wallahi da za ku zo da cikin duniya, don a wani gun ya riga tabbatar da cikin duniya, mil'ul ardi zahaban wala biftada fi wanda ya ce ma tuqbila min.
To ina tambaya.
Ina zuwa dai za ka yi tambaya.
Eh, akwai tambaya.
Don haka da wannan aya ta zo, Allah ya ce ba a karɓa ceto, bai amfani, fansa ba ta amfani, babu rai da za ta kwaci wata rai a wannan rana. Me ya tambayar ka? In ci gaba don ban gama ayoyin ba.
A Allah ya gafarta malam.
Na.
Ka kawo maganganu wanda suka fassara waɗansu hadisai.
Na.
Waɗansu ayoyin ka fassara su daidai, waɗansu kuma zan ce ban ga tafsirin ne fassara ba.
Na. To alhamdulillah, dama duk ya ina zuwa duk yawon wa'azi da muke yi, wallahi mai gyara muke ne ba. Yau Allah ya kawo mana daga birnin Jigawa.
Abin da ya sa na ce
Faɗi, a'a, faɗi ayoyin mu gyara su kafin mu yi gaba.
Abin da ya sa na faɗa na ce haka.
Wata aya ce ba fassara da
Eh, ka kore maganar ceton ne kaf gaba ɗaya. Kuma malaman tafsiri ahli sunna sun tabbatar ran alkiyama, hadisi ma sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar za a ci ran alkiyama.
To yanzu wannan hadisi da na kawo na farko, na tambaye ka, ka ce min annabawan nan sun kasa ceto a wannan hadisi.
Eh.
Da bakinka.
Wannan haka ne. Amma abin da ke son malam shi ya fahimta nan, manzo sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da ya karanta da mu daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda.
Na.
Yana cewa yashfa'u yawmul qiyamah salasa. Wato mutane uku za su ci ran alkiyama.
Na'am. Dawa?
Al'anbiya.
Farko annabawa.
Annabawan Allah za su ci.
Na'am.
Summa ulama.
Sannan Malamai.
Malamai za su ci. Shahidi.
Shahidi.
Da shuhada.
Da shuhada da annabawa za su ci a wani hadisi.
A hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin nan tana fasar ayar alqur'ani.
Na gane.
Na.
Yanzu hadisin farko kan sun kasa ceton ko? Wanda kamar yadda ceto ba su yi ba.
Ba wai Ai kai da kanka malam kace manzo sallallahu alaihi wasallam za a dunguma a je gare shi.
Na gane.
Nan za a yi.
Kafin a je wajen manzon Allah.
Eh.
Shin annabawan wannan lokacin sun yi ceton?
Idan kuma su haka mun annabi ne ya ce.
A'a, wala ba adalci ba. Idan Annabi Muhammadu ya ceto, Annabi Nuhu bai ceto, dole ka ce Annabi Nuhu. Shi su sun ce ba, su ma ba su san yadda za a yi da su ba, ka ji. Ko ba ka ji hadisin ba? Su sun ce su ma ba su san yadda za a yi da su ba a wannan rana. Kan na tambaye ka, wannan hadisi ya nuna ba su yi ceto ba, tsakanin Allah ka ce ba su yi ba.
Ba su yi ceto ba.
Haka ne ko?
Wanda muka kawo.
To, Yanzu ka sake kawo wani hadisi kuma, ka ce annabi kuma ya ce a wancan hadisi za su yi ceto.
ya tabbata. Za a ci.
To, hadisai sun zama nawa?
Ai, alhamdulillah.
A kai bayani ya ba.
To,
Hadisai sun zama nawa kenan?
Hadisi ta zo ɗaya.
Da wanda ya ake ba su yi ba, da wannan da suka yi, hadisi ya zama nawa ne?
Wancan hadisin farko Ina zuwa.
Ba su yi ba.
Hadisi farko wanda aka ce Imam Bukhari ya rawaito, ba za wanda Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa ba za su ci ceto ba.
Sun ce ba su san yadda za a yi da su. Duk sun ce sun yi laifi ba su da saboda su abin da za a yi.
Wannan tsoratarwa ne ake wa musulmai. Na ba fahimta.
Wannan babu wannan kalma da ta faɗa a cikin wannan hadisi. Ka san ko hadisi ne masu ƙa'idar hadisi sun ce ina zuwa, ina zuwa.
Na ba a duniya.
Sun ce duk wanda ya inda hadisi na annabi ne, duk wanda ya yi wa annabi ƙari. Me suka ce maka?
Da sai yawa wajen
Wannan kalma da kace daga farkon hadisi har ƙarshen sa, kace ana nufin tsoratarwa, shi ma annabi ne faɗa a wurin.
eh. A wa abin da yasa nake son
Ai hadisi annabi.
a ba annabi ne faɗa ba.
To na kaushe ka daga wannan magana.
Eh, a akwai hadisi wanda ya kamata in ƙara kawo.
Ni dai na gargaɗe ka tun daga ba da amsa da kanka.
Eh. Eh.
Ai ka bi a hadisin da suka faɗi haka sun ce wata ran manzon Allah ya fito. Yukhadibun nas, yana yi wa mutane huɗu ba idon da yayi wuta yana fada. Aka ce ya Rasulullahi, sai aka ji ana yana cewa man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu fin nar, wa man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu fin nar. Duk wanda ya kuskure ya faɗa min wata kalma ba ni na faɗe ta ba, ya shirya mazauninsa wuta ne. Shi yasa na ce in dawo ka in na ɓangaren hadisin ne.
Annabi.
Kada abin da annabin da aka ce na annabin ne bai faɗa ba ka faɗa a wurin. Kaga za ka ce ka ce wannan hadisin don tsoratarwa ne.
Eh.
Wa ya ce don tsoratarwa ne a wannan hadisin?
Yawwa, to abin da za ta don tsoratarwa ne, ga hadisin zai tabbatar da wannan. Wa Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu qala, ya rawaito hadisi wanda yake karanta da mu karantar ta tsoro. Wannan karantarwa yana nuna wannan lalle hakikanin alkiyama ko ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun.
Ni fasarar da kenan.
Ceto na ran alkiyama gaskiya ne.
To ji yau to.
A bari karanta. Faman lam yu'min bihi biha lam yakun min ahliha. Duk wanda bai yi imani da ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya kare shi ran alkiyama.
Na. Na. Wanda duk wanda ana kuma ƙara naka.
In ina zuwa ƙara zuwa. In ko manzon Allah zai faɗa, musulmi wanda ya sallah yayi azumi amma alhali yayi laifi, sannan ran alkiyama aka zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yana cancanta ya cancanta a cece shi.
Eh.
Amma abin mamaki ya ce babu ceto a ranar alkiyama, Allah ce baya tare.
Na.
Malam ko ya kai wannan magana, kuma wanda ake ceton nan, malam ya sani mutane ne wanda suke fasikai ko kuma wanda suke saba wa Allah a duniya.
Na. Ta.
A nassin alqur'ani ya tabbatar da ceton ranar alkiyama.
Ta. Wannan hadisi da ka kawo cewa wannan koyar da shi ina. Bayan na iya da shi ba sai saka shi da kafa. Ko da lura da ayoyin Alqur'ani.
Wa iyyazu billahi.
Saboda ceton nan malam da kake cewa annabi ya ce za a yi.
Eh.
Zan maka tambaya guda ɗaya.
Na.
Qabla li hisabi aw ba'da li hisabi? Kafin ai hisabi zai yi ceto? Allah ya gama hisabi?
Alhamdulillah na.
Ko kuma kafin ai ko bayan Allah ya gama hisabi?
To alhamdulillah. Ceto ran alkiyama guda biyu.
Na.
Akwai amma akwai kasta.
Na.
Haka malaman suna tsakanta.
Bismillah da faɗe ta.
Ceton da ake nufi amma lokacin da aka tara bayan Allah a filin hisabi, kamar hadis da ta kawo daga farko, babu annabi da zai iya ya fuskanci Allah da nufin cewa ya karɓi wani.
Na. Ya karɓi wani. Gaskiya ne wannan.
A ranar manzo sallallahu alaihi wasallam zai ceto wanda yake amma. Na bar mana da fahimtar wannan.
Ba zai tambaya ta ba.
A zan kawo maka har maka ka.
To ba da ansa.
To wannan amman nan shi ne wanda ya tara tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam har ƙarshe ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah zai cece su gaba ki ɗaya. Wannan ita ce ceton za a yi hisabi. Sai ceto na biyu wanda za a yi daga nan za a yi hisabi.
Shi ne ceton za a yi. Wato wannan saurari dai, wato wannan ceto da ka faɗa tun daga mutanen Annabi Nuhu wanda kace amma ne, shi ne annabi zai yi shi kafin Allah ya gudanar da hisabi.
Neman izini da Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, na farko kenan. Sannan na biyu. Eh. Yayi. Sannan bayan sa da annabi ya ce kafa na.
Da ya gama.
Eh.
Wato shi ne ceton da annabi zai yi tun kafin Allah ya gudanar da hisabi.
Eh. Na. Farko kenan haka ne.
Haka ne? Wato annabi zai yi ceton nan kafin Allah ya yi hisabi.
Kafin Allah ya gudanar da hisabi.
To kaji abin da shi kuma Allah ya ce, don yin Allah ya karya maka wannan hadisi nasa. Ya ce ranar kiyama wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu ajiye su sai ne mu da kanmu.
Za mu yi awu ba za a kwari kowace rai. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Ƙasa ta ɗauki haske da hasken ubangijinta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samawati, a canza sama, a canza ƙasa, ba wanda muka sani ba. Ƙasa ta ɗauki haske da hasken ubangijinta. To sai Allah ya ce waji abin nabiyina. A kawo min annaba da su zan fara hisabi. Allah ya ce ina annabawa, waji abin nabiyina. Sai Allah tukun ya musu hisabi. Kai da kace annabi zai karɓi wasu tun ba a hisabi ba. Allah ya ce a kawo min annabawa su zan fara wa hisabi. Daga cikin annabawa sai Allah ya tara su ka yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana. Allah ya tara su sai na tura ku duniya da kuka je na aike ku ni aka ce muku? Suka ce ya Allah mun sani ba, innaka anta Allahul ghuyub. Sai Allah ya ce ku dakata, ku waro min annabi Isa. Da shi Allah ke fara hukunci ranar kiyama. Shi ne kyaftin sai na kowa. Ya ce ya zama a kullum za ta tafi duni wa umiya ilahaini min dunillah. Me ya ce? Hada ma yakunu li aqula ma laysa li bi haqq in kuntu bi alimta kama nafsi wala a'lamuka inna anta allamul ghuyub. Kuntu fi dhalika kida ba da hisabi naka da an zo ai annabi Isa hisabi sai wallahi Allah ne kai ya Allah innaka anta ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allah rabbi wa rabbakum. Ni ban gaya musu komai ba illa abin da ka aike ni. Bari mala in an gama sai a baka fili, duk da ku za a baka fili a nan. Kar ku ba mu majalisar fili. Isa ya ce to Allah kai ka san abin da yake cikin raina, ni ban san abin da yake cikin zatin ka ba. In kuntu qultu faqad alimta. A filin kiyama in ni na gaya muku to ɗauke ni Allah ko dan Allah, ai kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala wa innaka anta ma qultu lahum illa ma amartani bi rabbi wa rabbakum. Yace wa kuntu alaihim shahida ma kuntu fihi. Ni ina shaida a cikin su, ina faɗa abin da na sani lokacin da nake raye a cikin su. Yace falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka karɓi raina, kunta anta raqiba alaihim, ban san abin da suke kai, kai ka san abin da suke ciki.
Gaskiya ne.
Yanzu ne ga sun riƙe ni Allah, sun riƙe ni dan Allah, kai Allah in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka. Zai kama kafa kenan. Wato zai zo ya yi wa Allah kirari don ya ƙwace su. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduka, in ka azabtar da su to bayinka ne. Wa in taghfir lahum, amma Allah in ka gafarta musu fa innaka antal azizul hakim. Kai ne mabuwayi, ka isa ka sake su. Sai ya ce haba Isa, ya ce musu qala Allahu hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Gaskiya ne. Wannan rana babu magana samun kafa Isa, rana ce wanda mai gaskiya gaskiyar da za ta amfani shi.
Gaskiya ne.
Maganar kama kafa ba ta ba. Kaga ko da ka fara shi cikin masu ceto sai ya kama shi. To kaga annabawa za a gama da su. Sai Allah ya ce wa jiya nabila wa shuhada. Annabawa ya zabi da shi a kawo shahidai wanda kake za su yi ceto. Don akwai wanda ganima kaɗai ta kai. Allah ba zai tura ku gaba ɗaya ku ne jihadi ba, a'a. Zai ce wane da wane ganima ta kai wane. Wanda bai je waki don Allah ba sai Allah ya yi hisabi an wane. To wanda kake ce musu za su yi ceto tun kafin a yi hisabi, to sai an fara musu hisabi. A yi masa hidai. Bayan an yi masa hidai, malam da ni da kai da ku, kisan biri bai kai ga igwa ba. Ko maganar mu Allah bai yi ba. Mu din ne a kira annabawa da annabi Muhammad da annabi Ibrahim a ciki, a kira shahidai, ko ba yi magana ko billahi alladhi zaka zo ne.
Gaskiya ne.
Wala za ka ji dole.
To, mun ji hujjoji.
To ka ga dai, to ka bi yanda Allah zai hukunci da annabawa. Sannan sai Allah ya ce to wannan tashin kiyama da zan yi hisabi, fa idza nufiqa fi suri, in aka yi wannan busa da ake labari, to a ran nan fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalu.
Babu wane dan wane, wannan kawuna ne, ni annabi ne zan kwaci uba ne, wannan salihi ne zai kwaci uwarsa. Allah ce fara an saba. Maganar dangantaka ma ba ta taso ba. A lahira ba za ta yi aiki ba don kai ka samu ɗaukaka ka wai ga ka ce ai akwai iyayen ka a baya. Ba filin iya babba ne. Wala ya tafa abu da ba su tambayan juna ba, kowa ta kansa yake yi. To gaba sai Allah ce fa man haqulat mawazinu, a wajen au na hisabi da Allah zai yi, wanda duk ma'auninsa yayi nauyi, fa ulaika humul muflihuna.
Gaskiya ne.
An yi au, Allah ya samu yadda yake so a wajen su, yake waɗannan gaba ɗaya ba su da mithila, fa ulaika humul muflihuna. Me ake nufi da muflihuna mala?
Wanda suka samu rabonta.
Me ya rabota a lahira?
Ita ce aljanna.
Sun tafi. Au aka mutu. Wayannan ceto ne ko au aka yi?
Wannan awo.
Masha Allah.
Awo.
To an yi awu ba kashi ɗaya. Sauran kashi nawa? A sauran biyu ne. Ku biyo ne kan Qur'ani. Sauran kashi biyu ne ai. To sai Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda duk ma'auninsa ya sassauta, Allah bai samu yadda yake buƙata a wurinsa ba. Ya yi sakaci a duniya.
Gaskiya gaskiya. Mutum
Ya yi tafariki. Ya yi wannan rayuwa. A wajen mu'ammirkum ma ya tazakkaru fi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Ba rayar da ku rayuwar da ta isa ku wa'azantu ku aiki da Qur'ani ba bai isa ba. Ya kai sakaci. Saboda mawazinu kuke. Kai kafar mawazinu. To sai Allah da su kuma fa ulaika alladhina kasabu anfusahum. Wannan kashi na biyu su sun yi asara kawunan su. Sai Allah ya ce fi jahannama khalidun, a cikin jahannama za su dawwama. Ba in ji annabi ba, in ji Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kashi na biyu don ya zama ta haƙiƙi da ƙarfafawa, bai ce ma jahannama khaliduna ba. A'a, fi jahannama, bai ce khaliduna fi jahannama ba, sai da ya kawo haka. Wannan kalma malamai suna kiranta haka. Wannan fi ɗin na farkon fi jahannama, ana tabbatar muku kawai a cikin jahannama khaliduna za su dawwama. Malam, kashi na biyu sun tafi ina?
Sun tafi ta jahannama.
Za su dawwama ko ba za su dawwama ba?
Waɗannan wanda za su dawo.
Ba a kakkai sharri su na tambaye da za su je wa'ancan. Ai Allah ya yi tsawo, mutanen farko sun tafi aljanna, yanzu mutane na biyu za su dawwama.
wuta za su Za su dawo waɗannan.
Annabi ne cire su?
A wanda annabi ne ya ce da zuwa.
Ba ni ne zan ba ka fili ka yi bayani ba.
Annabi bai cire su ba.
Annabi ne cire su ba.
Waɗannan annabi bai cire.
To a kashin mutanen duniya saura kashi ɗaya ta.
Gaskiya ne.
Musulmi ƙwarai an auna musu sun tafi aljanna, ruba ruba musulmi an auna musu fi jahannama khaliduna. To a duniya saura kashi guda su ne kafirai. Kai ga wanda da ka sa zan baka fili.
A A waɗannan kashi na biyu musulmai suna zuwa, musulmai ne wanda suka saba wa Allah, sannan kuma suka bauta wa Allah, tunda ba su yi shirki ba. Suka ce manta da wancan aya kuma wannan aya.
Za a fassara maka kaka da A'a, ka bi ni a hankali ma.
Bari kawo aya. Idan mun kawo aya
Yanzu dai yanzu ko sun yi shirka da waɗannan.
A'a, ko ai yanzu ma ya ture ne waɗannan suna wata jahannama khalidin fi jahannam khalidin fiha.
Masha Allah.
To amma da wannan aya.
Ina zuwa Zan ba ka kakka da da Allah. Ya ban gama ayoyin nawa ba. Zan baka
A aya da kuma da ba ba da wannan jahannama wanda suke musulmai masu sabon Allah.
To Menene shi a group na farko sun tafi ina?
Group na farko aljanna.
Group na biyu sun tafi ina?
Wuta.
Khaliduna, me khaliduna?
A ce kalidin abin da ya dawama.
Annabi ya ce Wa su khaliduna?
dawama na. To a cikin aikin akwai shirki.
A ba ni zaka tambaya ba, za mu je da Allah ba.
To masha Allah.
Ba ka ji tambayar da maka ba. Su wanda suka tafi aljanna ai duba a labarin su.
Wanda sun tafi aljanna ba labari.
Ba ta hanyar ceto ba, hisabi aka musu suka tafi Ko ceto ne?
Tafi aljanna. Ba ceto ba ne.
Yawwa. To wannan kashi na biyu yanzu an musu hisabi, an auna, Allah bai samu yadda suke so ba, ya ce fi jahannama khaliduna, za su dawwama a wuta. Shi ne nake musu su wannan nau'i wanda Allah zai za su dawwama a wuta, annabi ne tsamo su.
Wannan to tafsiri a fasara wannan aya. Amerika zan gane tafsirin da fasara wannan aya.
Ko ba tafsiri, ko jahili, ko yaro ƙarami ya san khaliduna.
A kalin kowa san kalin da Idan aka ce kalin shi abin da dawama idan shi kalin
Me ya khaliduna? To khaliduna nan annabi ya gane ita.
Ai aya da cikin ka fahimta.
Eh, ai magana tafsiri ba da sabo, kowa ya san khaliduna a nan.
Kada kana ta faɗi dawama.
Dawwama ha, ko ba haka ba ne? To wanda Allah ya ce zai dawwama a wuta, annabi zai cire shi? Shi ne nake so in ba zai cire ba, ka ce ba zai cire ba, mu yi gaba.
Annabi bai cire shi ba.
Masha Allah. To sai kashi na uku, dama duniya Allah ya kasa su uku. Yace afahasibal ladina kafaru, afahasibal ladina kafaru, eh, afahasibal ladina kafaru an yattakhidhu min duni awliya. Kaji wa mushrikan, afahasibal ladina kafaru an yattakhidhu min duni awliya. Yanzu wanda suka kafirta, wanda suka ji koma bayana ni Allah, wanda ya ji koma bayan Allah waye shi?
Wanda ya biye ko bayan Allah, wannan mushriki ne, kafiri.
Gaskiya ne.
Wanda suka ji koma baya an yadda su zu ibadi, bayini da na halitta su zo su riƙe su koma baya na auliya a matsayin masoyan za su komi. Yace inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Mun tattala musu wato afa hasiban ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Yace ulaika allazina ne ayan ne kare ni ba. Afa hasiban ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannama lil kafirina. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ce annabi ka tambaye su ma in ba ku labari ga wanda suka fi kowa hasarar ayyuka ranar kiyama, allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanda aikin su ya lalace a rayuwar duniya, wa hum yad'una annahum yuhsinuna sun'a, suna tsammanin suna kyautata aiki, a ba kyautata aiki suke yi ba. Ana kuma nuna amana kenan. Wa hum yad'una annahum yuhsinuna, ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i. Wayannan sun kafurta da ayoyin ubangijinsu, sun kafurta da gamuwa da ubangijinsu. Su wannan kai fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ko su kai ba za su kuma ɓata lokaci a kansu ba. Da kashi uku sun ƙare. Wannan kashi na farko sun tafi aljanna, kashi na biyu fi jahannama khaliduna, kashi na uku ko sikeli ba za a dora musu ba. Wa za a ceta?
To, zan ba malam.
Bayanin wanda za a ceta.
Na kuma malam.
A'a, a cikin uku nan wa za a ceta?
Wanda za a ce ta su ne mai sha.
A'a, ai babu shi Allah ya gama hukunci ai.
Akwai shi. Akwai ayar Qur'ani kuma.
Ai wannan aya tana aiki a duniya ne, wato ita ne ba ku samu fasaranta ba. Domin shi Allah tsarinsa, shi a tsarinsa sai ya yi zafi a tafi aljanna. Ba wai ta bayan gida za a bi wanda ya kama wanda ya ce sai ta bayan gida. Duk duniya kashi uku ne, don Allah ku saurara mana. Duk duniya Allah ya kasa ta uku. Kashi na farko za a yi tafi aljanna, kashi na farko na biyu za su tafi jahannama khaliduna. Shi wanda ma ba zai tuhumi Allah da cewa ai ya taba sallah, ai ya taba yin azumi wata shekara, su ne Allah zai auna musu don kasu ce Allah ya yi sallah. Dan ya riga ya ce musu laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa man sabili was sa'ilina wa fir riqab. Sannan kuma ya ce wa aqama salata. Dan ya nuna maka sallar ba ita ce ba. A ce wannan masu sallar na biyu da kafa cewa Allah sun yi sallah, Allah ya ku zo a auna muku. In an tura su a wuta gaba ɗaya, Allah bai musu adalci ba. Za su ce da suka je Sokoto ta shekara sun yi sallah, a Kano ma sun taɓa yi. Don haka sai Allah ya ce to ku zo a auna. Su ne aka auna, ba a samu abin da ake so ba. Allah ya ce fi jahannama khaliduna. A cikin mutanen duniya sun kashi ɗaya, kashi ɗayan Allah ya ce su wa'annan ba zai ɓata lokaci a kansa ba. Fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna.
To.
Su ko su keri ba za mu dora musu ba, tafi wuta kawai.
To malam, sai ka
To wannan mutanen duniya a hisabi na Allah, ba wanda malamai suka shirya bayan annabi ba, hisabi ya kare.
To muna da hujja a cikin Alqur'ani da kuma tafsiran malaman sunna.
Wannan shine hisabi. To a kawo su.
Inda malami inda ana ya kawo mana ayan za mu bi ayan da malam ya yi maganar sa ba mu sa baki ba.
Mu ma za a kawo ta. Mu ma a cikin
Saboda haka ya bar mu kawo namu hujjoji da tafsiran Alqur'ani.
yanzu kwa insha Allah. Bismillah.
To na farko da na sun tafi malam ya fassara min wani aya.
Kawo da yanzu.
Malam ya kauce.
A bismillah, yanzu na fasara na gaba ai.
Malam kuma iya fasara ne da ma'anan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Masha Allah, a fasara sai Allah, ni ma na yi kaɗan da fasara ta. Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yaghfiru, bai gafarta wa an yushraka bihi, wanda ya tsora shirka da shi, duk wanda ya shirka Allah bai gafarta masa, an wuta ne kafin. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta wa koma bayan haka amma ga wanda ya ga dama. To bari na fasara, fasara ta yi daidai?
Eh, fasara ya fasara.
Ya fasaru.
To a cikin wannan fasara.
Na'am.
Kaga fa la yaghfiru an yushraka bihi.
Duna zalika ba.
A yana zuwa. Waɗannan dama gaba ki dai kurfin nan Allah ta riga.
Bare gafarta musu.
Duna zalika nan.
Na'am.
Su wane ne duna zalika?
Masha Allah, ba ni nan ba zai ba na yi kaɗan sai dai Allah. Sai Allah ya ce dole za a mata ko kan fasara maka. Ka san dole zalika kaɗan ka ƙirga min kaɗan.
Eh, duna zalika.
Na'am.
Ma duna zalika da Allah ya magana nan.
Na'am.
Akwai
Kirga kana ni tsoro.
Akwai
Makarin giya. Na'am.
Mai caca.
Na'am.
Maƙaryaci. Mai giba.
Na'am. Mazinaci. Na'am.
Waɗannan su ne ma duna zalika.
Jama'a ba da Da mai kisan kai aka Na'am.
ya sa wa Allah da mai kisan kai. Wanda ya tsaya akan wannan ma duna zalika ne. Allah ya ga dama zai gafarta Domin ayan nan ya ta'allaka ne akan cewa Allah zai yana ko fasar aya.
To alhamdulillah. A'a, ai ka tambaye Yawwa.
Eh, to masha Allah.
Jama'a ba da ƙirga mana guda uku. A ƙarƙashin ma duna zalika. Duna zalika akwai zina. Akwai ƙarya. Akwai giba. Akwai shan giya. Akwai kisan kai. Wanne ne ɗan? Akwai tata. Mana haka ne? To bari mu fara da ƙaton mai kisan kai ya samu rai ba shi ya yi ta ba ya kashe ta. Sai Allah ya ce da mazinaci, kana biye da ni?
Ina jin.
Ba za ka buɗe a hankali.
Shaida ce kuma kan shawara.
Ka shaida ba ka yawo ana fara. To bari mu fara nuna zalika. Jama'a kun ji abin da ma da ya ƙirga mana? To bari mu fara ɗauko guda biyu da mai zina da mai kisan kai Allah ya haɗa su a wani wuri. Da ya ɗauko ibadur rahmani. Alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Duk mai son wannan labari ya tafi cikin suratul Furqan. Ya samu wannan labari da na ɗauko muku yanzu. To su ne wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Me fasara wannan?
A ila bil haqq.
A'a, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq.
Wa'inda ba sa kasa rai Wanda Allah ya haramta.
wanda Allah ya haramta. Wala yaznuna.
Sannan kuma su ɗin nan ba sa zina.
Wa man yaf'al dhalika.
Kuma wanda duk ya aikata wannan aikin da aka yi nuni daga baya.
Yalqa asama.
To lallai wannan ya faɗo cikin wani irin Laifi guda.
laifi. Yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah.
Na.
Yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah.
Ninka masa azabar salam al-qiyama.
Wa yakhlud fihi muhana.
Sai a jefa shi cikin
Wa yakhlud.
Zai dawama a cikin wani wuri ita ce kamar wata jahannama.
To kaga ba akwai wanda da zalika.
A A ya ba mu wata hadisin.
A'a, ana saurare ne. Yanzu dai wayannan ni nake za su da ko ko Allah.
A Allah ya sauka da wannan magana.
To akwai wanda na cikin zalika. Akwai makakin kai da zalika. To mu koma wajen gibila, wajen can giya. Yace ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku wanda suka yi imani, kun yadda kun imani, to bari ga muku ni Allah a dokokina. Innamal khamru, lallai giya, wal maisir da tata, rijsun min amali shaytan, dauda ne daga kazantar shaytan. Tun da wuri fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna. In kun nisance shi tabbas za ku shiga aljanna. Shine muflihuna.
Gaskiya ne.
Da mai giya da mai tata. Dole za a yi
Na ai ga akwai ƙarin bayani.
To, me za mu je ƙarin bayani sannan wannan na uku ya ce mun samu da ƙarya ko a shi makaryaci ko shi ba zai sace aljanna ba ko shi.
Don Allah ya ce wai yau mai jinin mukaddibi da shine ya wuce ko ma da bare sa a aljanna ba. A ce dai ga matsaliyaci da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku masu imani, ku ji tsoron Allah, rayuwarku da duniya ku kasance daga cikin masu gaskiya. Sai ka sai kashi kai ƙarya za ka yi. Kuma Allah ya sa mai gaskiya a aljanna ne jama'a. Ya ɗauko mai ƙaryar nan ya haɗa mai gaskiya na kallon mai aljanna don saboda da laifi. Kai, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Allah baya yin wannan ɗanyen hukunci. Ya umma kare habar sani. A ce ya ɗauki mummuna da kyau da haɗa abu da ba Allah ba ne. Allah baya wannan sai dai mahukuntan ku da duniya Allah ko wani bizikin ba. To a cikin wannan saurara dai, mun samu mai zina zai da wani auta, mun samu mai kisan kai zai da wani auta. Wannan ya ce dole zalika ne.
Eh, dole zalika.
To ai fasara sai Allah ko da kai ya ce ya rubuta ka sani, ai ba ni nake ba.
To dole zalika. Ba da ma ka san cewa aya ko Allah aya.
Ai shi nake yi.
To alhamdulillah.
Ai aya yanzu aka ga Allah da kansa yake zaro wanda da kake da yawa ba ni ba ne. Allah ne ya zaro maka shi kai da kake su za a ce yake dai da yawa ba ni ba ne. Ba Allah ba ne ya zaro ya zaro mai ya zaro mai ta ce tabbas sai sun ba su samu aljanna.
Allah ya
Ai bari da ne za mu samu kusa Sai mu tafi wajen mai giba wanda ba ya kawo yake shi ma duna zalika ne.
Gaskiya ne.
Ma dole zalika.
Ma duna zalika ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan kaje suratul abin kenan, wannan ka tafi suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna suratul Hujurat. Yace ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhum wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sa ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Yace ya kwanta suka yi imani, ba ma ba gaɗe kada ɗayan ku yayi izgili ma ɗaya. Sau da yawa wanda za yi izgili, wanda ake ma izgili ya zo ya fi shi. Haka nan ɓangaren mata kuma daɗin daɗawa, kar ku yadda ku zargi juna, wala kai zuwa ku ka zargi wani, kai ba ka yi laifin ba za ka tafi wuta. Zargin shi ma zo da wala ta na ba bil alqabi, kar ku jefi kawunan ku da miyagun laƙuba wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Bi za ka zuwa ku zuku ba da imani, tir da suna na fasikanci bayan an yi imani a daina shi. Wa man la yatub fa ulaika hum zalimun. Sai da ya ayyuhal ladina amanu, aya ta gaba kenan, ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma maytan fakarihtumuh wa taqullaha inna Allaha
To mun je kuma malam ka kawo.
Ai na maka
Eh, mun je. Ba ba sai ka kuma.
Yace ya gode shi. Ina Allah ne yake tsaro duna zalika ka ɗaya bayan ɗaya ba ni.
Bare.
Ya ayyuhal ladina amanu kaseeran min an ya ku wanda suka yi imani, ku nisanci da yawa da zato. Inna ba'd zanni, lalle shashin zato da kuke yi, ismu laifi. Wala ta jassasu, kai in ba ka mummunan aiki, kada ka yadda ka bi cikin ka yano aiki ba da yake ba wani ka kai dai ka tsare ka. Wala yagtab ba'dukum ba'd, kar ku yadda, ni Allah nake ba da doka, kar ku yadda ɗayan ku yayi giba wani. Giba ko wani ne duk da zalika ne gidan ko wala yaghtab ba'dukum ba'd. Sai da kai bari a ga muku munin giba yau in ba ku sani ba, in ji Allah, yau ku sani. Za ku iya ku nemo wuka ku danne ɗan uwa ku ɗan adam ku yanka ku ci shi. Ku yi wata irin balaga ga masu balaga ba.
A wannan
A'a, ka bar ni
Ai ka shigo hadisi ne kuma ka ce kai duk da ka gana hadisi ba dalili kake da shi.
To balaga ba.
A wannan magana hadisi kake bari.
Ana guda da ke
Kai ka kawo magana za ka ci naman ɗayan za ku ya kawo za ku ya ɗayan ku naman sa wannan ka fita.
To da to da Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fasara.
Fasaha fasaha.
Akwai hadisin da ya fasara wannan aya. Abin da ke magana.
Ka dawo jikin
Eh, na dawo. Eh.
Allah ya kara dawo da kai. Ɗayan ku na son ya ci naman ɗan uwansa, sai ce maitan ko mayitan, matacce, ya ɗauka ya ci. Don munin giba sai ya gwada shi daidai yake da ka ci naman mutum. Wannan balaga ne, sai wanda suka yi balaga za su gane. Wato shi ne dukkan arabi, gasul arabi. Idan ka duba cikin wannan aya, Allah ya kawo munin cin naman ɗan adam, ya kwatanta shi da wanda zai shiga wuta, mai giba. Mai giba, mai giban nan ina ne ƙarshenta? Je ka suratul humazat, ya ce wai kulli kulli humazatin lumaza. Allah ya tabbatar da kalma akan su ko ɗan wuta ne dama. Ba kuma wanda zai kankare wannan aya. A ina suke kuma? Tafi suratul Nun, su ne wanda Allah ya kira su hammazin masha'in binamimi manna'in lil khair. Ya ci gaba da aya, duk su ne Allah yake magana wannan masu giba. To wannan miyagun mutane, Allah ya tabbatar mana makoman su wuta, yana samo ɗaya bayan ɗaya. Bayan haka duk da zalika ne. Bayan haka Allah ka ba ta kama kamar kisan kai kaba'ira ne ko ba kaba'ira ba?
Kisan kai kaba'ira ne. Kaba'ira ba shirki ba ne. Abin da ke son malai.
Ni ban maka bai ka magana shirka alaka ba.
Kaba'ira.
Kaba'ira ne.
Kaba'ira ce.
Zina kaba'ira ce ko ba kaba'ira ba? Giba kaba'ira ce?
Kaba'ira ce.
Zina kaba'ira ce? Ƙarya kaba'ira ce?
Kaba'ira ce.
Shan giya kaba'ira ce?
Kaba'ira ce.
Caca kaba'ira ce?
Kaba'ira ce.
Wa'inda wani ya kawo mana duna zalika sun gama. Duk da na sa akwai saura don wajen 70 ne. To wayannan gaba ɗaya da malam ya tabbatar mana cewa kaba'ira ne. Malam, ka yadda kaba'ira ne?
Kaba'ira ce. Na ma tsawon Ahlus sunna wal jama'a mun yarda cewa
Kaba'ira ce. Mu ma musulmi mun yarda.
Gaskiya ne.
To kaji da mu musulmi da ku Ahlus sunna, kar ka damu da muka ittifaqi kan wannan aya, mun yadda kaba'ira ne.
Kaba'ira.
To sai Allah ya ce mana a cikin suratul Nisa, da bi suratul Nisa ya ga kamar leka suratul Nisa, Allah ke tunda kun yadda kaba'ira ne, ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In harfu shartin yajzimu fi'ilaihi la mahala.
Gaskiya ne.
In harafi shar'i ne, yana ɗaure fi'il mudari guda biyu ne a masu. In tajtanibu, kaga da in harfu shar'i ne, tajtanibu fi'il mudari'un majzumun bi in wa alamatu jarrihi harfin nuni li'annahu min af'al al-khamsa. Tajtanibu ne in kin ta share nuni in ka koma luka, kaga ya ɗaure fi'ili ɗaya kenan. To in kun ne zanci, kaga ana kira sharadi ko? In ka tashi kan kujerar nan ba zan zauna. In baka tashi ba, zan tabbata ne. Shi ne ma'ana sharadi. Wanda bai san a na kai ka sani. Ai wayan nan da ke fadawa ba kai ba. To shi ne in shar'iyya. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Da kuma da nan Ahlus sunna, da mu malaman Qur'ani, ka yadda mun yi ittifaqi wa'annan duk da kake da zuwa zalika kaba'ira ne. To sai Allah ya kawo in din shar'iyya akan su kaba'ira ne. Yace in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun tsora nisantan kaba'iran da za a ne ku daga gare shi. Ya hana zina?
Allah ya hana.
Ya hana caca?
Ya hana caca.
Ya hana kisan kai? Ya hana ƙarya?
Ya hana ƙarya.
Ya hana giba?
Ya hana giba.
Wanne ne ɗayan?
A kare da.
A shi ne ya hana caca. To in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci kaba'iran da aka yi hani a kansu, inda ni da kai mun yi ittifaqi an hana. To in kun nisanci kaba'iran nan da aka hana su, sharaɗi dama in ba ta zuwa sai ta kawo sharaɗi. Jawabu sharɗi nukaffir ankum, nukaffir fi'l mudari'un majzumun li'annahu jawabu shart.
Haka malaman lugha.
Haka malaman lugha suka ce, ba malaman hadisi ko tafsiri. Sai kun nisanci kaba'irin, sharaɗin nisantar nan Mu kuma za mu kankare muku zunuban da kuka yi kun nisanci.
Gaskiya ne.
To nisan da na ga za ka fara a nan duniya ake nisan da ko sai an jira ya ake nisan da?
Malam, ka tambaye.
Tambaya ne ka bani amsa, zan baka shi.
To ai.
A nan duniya ake nisan da su ko a lahira?
Kaba'ira a nan duniya ake
Masha Allah, Allah ya maka albarka ka ne. To Allah ya ce sai kun nisanci kaba'irin nan da ni Allah la'ana, sannan ku nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku, wato ka kun nisanci. To wancan da kuka yi sai mu kankare mu yafe wa nudkhilkum mudkhalan karima. Idan kun zo waje na lahira, sai mu Allah mu shigar da ku mashiga mai daraja, mashiga mai karama. Mashiga ce mai karama, mai daraja a lahira, ita ce aljanna. Allah ya nuna shar'i sai an nisance su, ko bai nuna ba?
Allah ya nuna ta an shi al'adun da ce.
To muna kan duniya zalika. To sai ban gama ba.
Ai malam, ai sai ka dan ka ba mu.
Bari dai kai ka tambaye ni sun zalika, ai Allah ke zaro su ɗaya bayan ɗaya yana sa su a wuta.
Kai mana bayani. A mun ji.
Don fasarar Qur'ani sai Qur'ani.
A mun ji ko mun A abin da yasa lokaci tafiya yi.
Ai akwai saura. Wallazina Yau ko muna da tafsiri bayan magariba, yau ko wannan ya ɗauke mu, alhamdulillah.
Mu ka bar mu kawo.
Kada da wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi, wanda suka nisanci kaba'iral ismi, kaba'irai na laifi. Mun ƙirga, mun san su ko? Su ne wayannan da muka ƙirga a baya. To duk wanda suka dore ku yanzu dai shi ne da kawo da su muke amfani. Wanda duk suka nisance su wanda wani da manyan manyan alfasha, sai ya ce illan lamama.
Ni ka dan ba fasara.
Illan lamama.
Fasara.
Sai wanda ya fi ƙarfin mutane, shi ne lamama mun kawai.
Kamar me suka ga mutane?
Yawwa, yanzu daga Jigawa da ka taso, saboda Allah idon ka ya gama ka tun da ka zo mata kawai da gani.
Jigawa. Eh, to wannan ko ka ce A wannan lawan ba shi da ake nufi da lawan ba.
In ka ba da mala kaga su yana cikin karatu. Amma kai ba.
A malam, kai ta lawan abin da malaman ka fasara lawan a shi malam kana mutum malaman suna.
Ai ga Abubakar gwiwa da Yusuf ne ko To ga fasarar da kan duk da mu yi.
Malamin sunna ne. Ya riƙa da fasara malaman sunna. A ai ka ba ne ma.
Kala fasarar da na yi ka fasarar da sunna.
Alamar da ka fasara ne. Abinda ake nufi da lawan.
Ka san ka fa'ida ne ko?
Na ka ba irin su saka bayan.
To ƙirga ka kada, ƙirga kada.
A na ƙirga su ai.
Su ne.
Na ce na bayani.
To faɗa mana na ba.
Lawan su ne kankana nan laifuka.
Shi ke Shi ke nan.
Da suke sun kowa. Yawa, wanda sai lama.
To me
Da ba da lama Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam cikin sunan kiyama. A ina da ayar Qur'ani. To ba wai da mala ya huta. Ko ma da sai an da rama sai ka mana aya.
To dai ka ba ka da mu.
Yau mu Allah ta ko.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. Ita ce.
Sadaka Allah. To ga wannan ayar ya kamata mu ƙara fahimtar ta da idan rahama.
Ka buɗe wannan.
Eh, ina daga Tafsirin gumi.
A tafsirin gumi. Buɗe ka buɗe ta.
Na buɗe.
Ka buɗe ta.
Eh, haka tana na Eh, na buɗe.
Ka buɗe ko? To. Ya ba ta ne ko ka To shi ke, to bismillah.
A Haka aya ta yi.
Bismillah, ba Allah ka ba ta.
Saboda haka jama'a musulmai mu gane ma'anar wannan aya.
Bismillah, bismillah.
Idan muka ce yawma din mara Allah subhanahu wa ta'ala kowa ya ce yau ya ne ranar alkiyama.
Wata Masha Allah.
Haka ne?
Haka ne.
Duk musulman duniya sun imani da cewa ranar alkiyama ce.
Haka yake.
Kamar kuma da yake cewa cikin nasu alqur'ani la tanfa'u shafa'a.
Na. Haka yake.
Ceto ba ta amfani. Wannan ceton da ake nufi ana nufin ceto waɗanda suke wato ba a bisa suna zuwa.
Ka ka buɗe tafsiri ko?
Ai kai Eh.
Kuma ga aya Wannan bayani da zaka yi yana cikin bayanin Abubakar Gumi ne.
Aya ta da sai zan fasara. Da shek Mahmud Gumi da ya magana.
Cewa wa'anda ake nufi a nan.
A wanda ake da ake ce su ne fa kai gaskar su.
Yawa, to shi ke.
Yawa. Su ne fa kai. To wannan Allah la ta ko shafa'a.
Mu je dai.
Ceto ba ta amfani a hada ga kowa da malam.
Na.
Illa man azna lahu rahman.
Na.
Sai ga wanda Allah mai rahama ya yi masa ceto. Ana shi ƙauna don ya cece shi.
Na.
Wa radiya lahu qawlan.
Wato
Sannan ya yarda masa da magana.
Yana karatun tafsiri ne.
Tafsirin Sheikh Mahmud.
Wannan ba ayan Qur'ani ba.
Da ayar Al-Qur'ani tafsiri tafsirin ya.
Eh. Yawwa, yanzu ya ji da kanki.
Na ba ku da kabar kawo ayar tafsirin Sheikh.
A ai aya ka kawo.
Ya sai a ka ce tafsiri nake.
A
Kuma kai da kanka ka ce kai ka fasara tafsir ba sunna. Haka ma ya faɗa ba.
Nace malamai kuma suna mu ma na musulunci.
Har kai da biya. Yawa, je ka, je ka, je ka.
Bi an yakulu, malam ya ce wanda za a cece shi na mugani.
Wani ba mu
La ya musu ta ma mutu.